Barkanku da zuwa Real Abba Events. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, wa yake kisa? Kashi na 22. Bayan wata ɗaya, Momi ce zaune gaban boka kanta a hayaƙi, shi kuma yana ta faman yin wasu abubuwa wanda ke gabansa yana fitar da hayaƙi. Ɗagowa yana kallonta tare da wani irin sha'umar dariya. Ɗagowa ta ita ma da sauri tana kallon shi da manyan idanunta ta ce, "Lafiya?" Ta yi tambayar tana kallon shi da gajiyayyun idanunta da ta hana kanta bacci kwana da kwanaki. "Kin yi kuskure?" Ya faɗa yana kallon cikin ƙwayar idonta. Jin kalamansa ya sa gabanta mummunar faɗuwa tare da ƙara fito da idanunta tana kallonsa cike da tsoro. Wani irin huci na ajiyar zuciya tare da laso busassun lips ɗinta ƙanana tana kallon shi. "Ban gane me kake nufi ba, wani irin kuskure kake nufi?" Ta yi tambayar tana kallon bokan wanda ya yi ƙuri yana kallonta. "Hajiya, tabbas kin tafka babban kuskure. In baki manta ba, lokacin da kika kawo min wannan yaron na faɗa miki ba mutum ba ne. In baki manta ba, sannan na shaida miki ki dinga kawo shi duk shekara. Sai dai." Shiru yana kallon ta yadda take haɗiyar wani irin mugun yawo, duk ta yi zuba duk da ba lokacin zafi ba ne. Hasali ma sanyi ake sosai, ga iska na kaɗawa kasancewarsa a waje. "Tabbas an yi haka, amma me? Akwai mafita ne?" Ta yi tambayar tana ƙara tsira mishi ido tare da gyara zamanta wanda ta kasa nutsuwa gaba ɗaya. Murmushi boka ya mai sauti babu ya ce, "Babu, saboda yanzu haka rigima za a yi a kansa gagarumi wanda in baki wasa ba ke kanki rikicin zai iya shafar ki ko ma ya yi ajalinki har lahira." Ya faɗa still yana murmushi. Dafe ƙirjinta ta yi da hannu cike da tashin hankali. "Rikici kuma? Wani irin rikici kuma waye zai yi?" Ta jero mishi tambayoyin a jere. Dariya ya shiga yi da ƙarfi yana kallon ta irin nasu na mugunta. "Shawara ta gare ki a yanzu shine ki guje ma shiga matsalolin rayuwarsa, musamman irin in ta mace ce shine kawai, don in kika shiga ba abin da zan iya yi don kare ki. Tabbas ja da masu yi mana ba ƙaramin abu ba ne mai girma, don haka ki kiyaye, ba bokan da zai iya taimakon ki a al'amarinki face kanki da kanki." Nan ya sake kwashewa da wata dariya da ta ƙara ƙuntata mata. Duk yadda ta so jin wani abu daga bakinsa kan ya ci tura, haka ta tashi suka yi sallama ta bar gun cike da fargaba. Tana barin gurin Dr. Hanan ce ta bayyana. "Wace ce wannan matar kuma me take nema ka gaza sama mata?" A ɗan firgice ya kalle ta, sam ya shagalta har bai san da bayyanar ta ba a rumfar tasa. Gabansa ne ya soma bugawa, amma cikin hanzari ya yi gaggawar tsaida zuciyarsa daga zancen da ke hasko abin. Sanin abin da take nema kenan ido rufe a yanzu, ya san ta samu rigimar su da Amaya sai ya wuce wadda ake yi yanzu. Da ƙyar ya jawo wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da murmushi. "Ba komai, ranki ya daɗe," ya faɗa yana murmushi. Kallonsa ta yi ba don ta gamsu da abin da ya faɗa mata ba. "Yau wata 3 kenan da na ceto ka daga hannun Amaya daga cikin yunwa, kuma ka min alƙawarin taimako na wajen neman sirrin inda wannan dutsen na Nagamani yake, amma har yanzu shiru. Kana nufin za mu ci gaba da jira ne har sai nan da shekara 2?" Ta yi tambayar tana ƙara tsira mishi idanu. Murmushi ya mai sauti wanda kana kallo za ka fahimci na yaƙe ne. Ya ce, "Haka ne, shi yasa na ce kar ku taɓa ta a yanzu.
Domin ni kaina abin da nake jira kenan, wanda dare ɗaya bayyana shi ne daren mutuwarta. Da wannan dutsen ya zo hannu, yana maganar ne yana ciccijewa kamar gaske. Cizon leɓenta ta yi ta ce, na ji kamar gobe ne muddin tana wannan ƙasar. Na san kuma inda ‘yar uwarta take, na san inda ‘yar uwarta take, to an gama magana zai kuma bayyana. Na tafi, zan dawo nan ba da jimawa ba. Bacewa ta ta bar wajen yayin da shi ma ya ɓace nan take. Tunda Mami Salamatu ta bar wajen da tunani iri-iri a ranta, musamman yadda za ta ɓullowa lamarin Aiman a yanzu, don ta lura yana ta samun ƙarfinsa da kaɗan da kaɗan, duk da yana ɓoye mata wasu abubuwan daga ciki. Da waɗannan tunanin ta koma cikin ƙauye, duk yadda suka so ta kwana 'yan uwanta hakan ya ci tura, don ta kafe akan tana da aiki ta tafi. Wudi ce a zaune tana kallon Danijo wacce ke kwance kamar matacciya, sai kallonta take da take iya yi, ba ta ba ta gaba ɗaya, wanda hakan yana tsananin tada mata hankali. Ƙarar maciji ta soma ji, gyara zamanta ta yi da sauri tana kalle-kalle don tabbatar da mai iya ganinsu a yanzu. Bayyana Amaye ta yi cikin siffar shi, daga bisani ta juye zuwa bil'adama duk a idanun Danijo wacce ba ta iya aikata komai a yanzu sai kallo. ‘Yar uwata, kina hutawa ne? Amaya ta tambaya tana kallon Wuɗi. Ta ce, ‘Yar uwa, wani irin hutu bayan kina kallon yadda Dada ta dawo wata 3 kenan tana cikin wannan yanayi. Wuɗi ta ba ta amsa cike da damuwa. Ta ba baki Amaya ta ce, kar ki damu, ina nan ina nema mata magani, za a samu kwanan nan. Amaya ta faɗa tana kallon Danijo cike da tausayawa. Danijo mamaki ne da takaici ya kama ta. Wuɗi ba ta san muguwar ‘yar uwarta ba ce ta min haka. Kullum tana ta neman magani. Da na sani ban je gun boka ba, na shige su ga irin ta nan. Wuɗi, ki taimake ni daga hannun azzalumar nan, ita kaɗai take wannan maganganun a ranta. Kallon ta Amaya ta yi tare da murmushi wanda ke nuna ta ji zancen zucin Danijo. Yauwa, dama ina ta so ku faɗa min yadda kika cece ni daga hannun waɗannan mutanen watanni 3 da suka wuce. Wuɗi ta yi magana tare da gyara zama cike da son jin abin da Amaya za ta faɗa mata. Kallon ta Amaya ta yi cike da tausayawa. Ba yau ba ne farko da kika min wannan tambayar, amma amsa ta ba ta taɓa sauyawa ba, haka ma yau. Ki yi haƙuri, ki koyi haƙuri da rashin sanin wani abubuwan ‘yar uwata, don sanin su ba alkhairi ba ne a gare ki. Abin da ya faru wannan ranar tabbas zan sanar da ki, amma ba yanzu ba, sai dai na miki alkawari ba zan ƙara bari wani mugun abu ya same ki ba. Amaya ta ba ta amsa cikin sanyin muryarta. Kuma ki tashi mu je ki koma tunda kin ganta jikinta da sauƙi. Zan ci gaba da kula da ita, kar ki wani damu. Amaya ta kuma faɗa cike da ƙosawa. Wuɗi ta bar wajen. Wuɗi sam sam ba ta son sauyin da suke, sai dai ba yadda ta iya. Haka tana ji tana gani Amaya ta hura mata wani abu, take ta ɓace daga gun. Daga Amaya sai Danija ne a gaban ɗakin nasu. Murmushi Amaya ta tana kallon Danija da ke kwance tana kallonta, sai dai yanzu har da hawaye a idanunta suna saukowa. Shekara da yake nan shiru, abubuwa da dama sun sassauya. Yau ne ranar farko da Maryam wato Wuɗi ta soma zuwa jami'a, ta gama lectures ɗinta kan lokaci ta fito, amma ba direba. Shiru ga garin ya yi shiru, hadari ya haɗu sosai. Tsaye take a bakin titin tana faman waige-waige ta inda za ta hango motar gidansu. Kusan awa ɗaya kenan tunda ta tashi lecture, amma har yanzu shiru. Ta kira direba amma shiru. No answer. Gashi daɗin su ya hana su hawa keke napep.
Tana tsoron hawa, musamman ta ci karo da ya Ahmad, ko kaɗan ba ta son abin da zai sa ya shiga harkar ta gaba ɗaya. Musamman kwanakin nan ta kula ya fita harkar ta gaba ɗaya, in sun haɗu ya yi ta haɗa rai yana hantararta, kusan abin da ke haɗa su kenan kwanakin nan, wanda ta rasa dalilin sana hakan gaba ɗaya. Tun da ya yi kwana ƙirjinsa ya shiga bugawa, kayaninsa ya shafa ƙirjin nasa saboda yadda yake jinsa, amma still ya ci gaba. Ya rasa gane me ke faruwa da shi gaba ɗaya, ya ji jikin nasa na mai wani iri. Can nesa ya hango budurwar tsaye sanye da doguwar riga, haka ya ci gaba da nufo gun duk da bai iya ganin fuskarta ba, hakan bai sa ya daina kallon inda take tsayen ba. Haka kawai ya tsinci kansa da son ganin fuskarta. Har ya ƙaraso gab wani irin haske ne ya taso a wannan lokacin. Maryam duk tsoro ya gama rufe ta, musamman yadda aka soma yayyafi kaɗan-kaɗan, tana kallon student ɗin da ke gun, kowa yana ta kansa, da masu fitowa da masu shigowa. Daidai lokacin motarsa ta ƙaraso inda Maryam take da hankalinta ke tashi, ya ƙaraso yana kallonta duk da sun haɗa ido, hankalinta na kan yadda za ta fake. Hakan ya sa ta juya da sauri ta nufi inda take hango wani mai ɗan kanti. Shi kuwa gaba ɗaya ya rasa control ɗin shi a wannan lokacin. Buɗe idanunsa ya gaba ɗaya irin bugun ƙirjinsa yake masa. Bata soma ƙarasa a kantin ba ta ji motar ta yi wani irin ƙara. A tsorace ta waiga gun daidai lokacin da ruwa ya samu damar saukowa da ƙarfi. Cikin wani irin zafin nama ya samu ya taka wani irin birki ya dan saura kaɗan motar ta ƙwace mishi a wannan lokacin. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗaura kansa kan sitiyari ɗin motar yana mai da ajiyar zuciya. Da gudu ta nufi motar kai ka ce ta san wanda ke ciki ko akwai taimakon da za ta iya yi mishi a wannan lokaci. Hakanan da ta yi ne ya ƙara jawo hankalin mutanen gun da ke fake ga mota duk da ruwan na dukanta. Haka ta ƙarasa jikin motar ta sa hannu kai tsaye ta buɗe ƙofar, wanda ta yi sa'ar samun sa nan take ta ce, "Lafiya?" Kalmar da ta furta kenan. Lokacin da ta leƙa ganin kansa kan sitiyari ya sa ta ƙara tsorata, ta juya tana kiran mutane don kawo wa mai motar ɗauki. Da muryar ta da ya saba ji ya ƙara haifar masa da ƙarin bugun zuciya da ƙarfi da ƙarfi. A hankali ya ɗago rinannun idanunsa ya ɗaura kan nata wanda take ci gaba da tambayar lafiyarsa. Sam baya iya jin me take faɗa a wannan lokacin, sai bin ƙananan bakinta da kallo da fuskarta. Lokaci guda ta ji an fuskota daga bakin ƙofar motar. Daga manyan idanunta ta yi da niyyar yin faɗa inda suka yi ido huɗu da Yaya Ahmad wanda ke binta da wani irin kallo, ƙirjinta ne ya yi wani irin faɗuwa na tsoro da fargaba. Bata ƙarasa bayani ba ya fincike hannunta yana ja, tana ji tana gani ya ci gaba da janta. Mutanen da already sun ƙaraso gun motar kallon su ne ya bar kan abin da ya kawo su ya koma kan abin da ke faruwa. Ci gaba da janta ba tare da ya ce mata komai ba, shi kuwa Aiman ganin abin da ya jima yana son gani ya sa bai san lokacin da ya cire seatbelt ya fito cikin motar. Cikin wani irin hanzari yana miƙa hannu yana son kiran sunan amma ya rasa me zai ce. Yana ji yana gani kan ya ƙara sabon tuni Ahmad ya saka ta a mota ya koma seat ɗin shi ya ja motar cike da ɓacin rai. Musamman ya lura da na cikin motar nan da ya fito ya biyo su. Wani irin baƙin kishi ne ya mamaye shi gaba ɗaya ga rashin sanin abin da ya kai ta gun motar gaba ɗaya. Fusgar motar ya Ahmad ke yi kamar zai tada su a cikin ruwan da ake yi mai ƙarfi. Gabanta ya wani irin faɗuwa ga wani irin Daga wani irin ɗarin sanyi da take wanda ya haɗa mata da wani irin tsoro, musamman kasancewar kayan jikinta ya gama jiƙewa da sanyin AC, ita kaɗai ta san me take ji. A wannan lokacin gashi ba halin ta yi magana, sai faman faɗuwa suke a rami kasancewar hanyar ba wani kyau gare shi ba. Aiman kuwa sallamar mutanen yayi suna ganin sa lafiya ya sa suka bar shi don bai tsaya ɓata lokaci ba ya bi bayansu, sai dai bai yi sa'ar tadda su ba. Abin ba ƙaramin ɓacin rai ya haifar mashi da damuwa ba, hakan ya sa ya manta abin da ya kai shi ma makarantar gaba ɗaya, ya ji ya yi hanyar komawa gida abinsa. Bai tsaya da su ko'ina ba sai bakin gate ɗin gidansa, abin da ya firgita ta ya ba ta tsoro fakin ɗin da ya ba tare da ya shiga cikin gidan ba. Shiru ne ya ziyarci motar, ba wanda ya ce wa ɗan uwansa ƙala. Zuwa wannan lokacin ya soma ɗaukewa, ruwa ya soma ɗaukewa, sai dai har yanzu ana ruwa, sai dai ba kamar sanda suka taho ba. Ganin shirin ya yi yawa ya sa ta yi yunƙurin kai hannunta don ta buɗe hannu. Ya ce kar ki soma, ya faɗa cikin wani irin tsawa. A tsorace ta koma ta zauna tare da fitar da wani irin hucin tsoro wanda shi kansa sai da ya isa gare shi. Runtse idonsa ya yi gaba ɗaya, wani irin yaƙi yake ji. Shiru ya yi yana ƙoƙarin controlling ɗin kansa na lokaci. Ita kuwa Maryam jikinta bai daina rawa ba saboda tana matuƙar tsoronsa a rayuwarta. Maryam, ya kira sunanta cikin wata iriyar murya sassanya ba tare da ta amsa ba ta ci gaba da kallon yatsun hannunta da kanta da ke kallon ƙasa. Waigowa ya kalle ta ganin yadda take abu. Lokaci guda fushinsa ya ƙara hawa kamar wanda ake tunzurawa. Finciko hannunta ya lokaci guda ya manna kan ƙirjinsa a tsorace take waigowa, suka haɗa ido ta yi saurin kau da idanunta gefe. Wai me na miki a duniya kike azabtar da ni ne, Maryam? Ya mata tambayar cike da son jin amsa ga abin da ya faɗa, tana jin sa jikinta ban da rawa babu abin da yake. Maryam, me isa kin ce in daina nuna miki soyayya ta mun haɗu da rana sai dare, then me isa kuma kike min haka bayan ina iya ƙoƙarin bin duk umarninki? Jin zantukansa ya ƙara bugun ƙirjinta. Ya ƙara bugun ƙirjinta, tabbas ta san ba ita yake gani ba, amma tsawon shekara kenan rabonsa da ya nuna mata wani abu sai kallon banza in sun haɗu a gida. Dama kusan 'yar uwarta ta faɗa mata akwai wacce yake gani a wani jinsi mai zuwa da siffarsu. To dama har yanzu yana tare da ita kenan? Tambayar da ta yi ma kanta kenan mara amsa tare da wani irin tsoro. Maryam, please ki bani amsa mana, me yasa kike min haka? Sannan wace ce, sannan waye wannan tare da ke? Shiru ta masa har wannan lokacin tana jin yadda yake kai hannunta yana shafa lips ɗinsa. Rintse idanunta ta yi saboda takaicin da take ji. Labarin da ta ji a yanzu, ganin da gaske ba za ta yi magana ba, ya sa ya saki hannun nata ya buɗe mata ƙofar ya ce ki je. Fincikar 'yar jakarta ta yi da sauri ta fita. Zuwa yanzu yayyafi ne kawai, kai tsaye da ɗan gudu ta isa gate ɗin. Ta buga, mai gadi ya leƙo, ganin ta ya buɗe mata da sauri. A Maryam, ke ce a ruwan nan? Sannu, ya faɗa tsohon ya gaishe ta gaishe shi ta shige abinta. Dukan sitiyarin Ahmad ya cike da jin haushin baya iya mata komai saboda mugun son da yake mata. Gashi duk abin da ta ce da shi shi yake mata. To waye wanda take gani a bayan shi ɗin? Ya jima a gun yana juyayin lamarin da Maryam don yana mugun son aurenta, amma duk hanyar da ya ɓullo mata sai ta tare. Jan motar ya maimakon ya shiga gidan tunda ruwa ya ɗauke, ina sai ya figi motar ya bar unguwar a guje. Yana shiga gida kai tsaye hanyar fat ɗinsa ya nufa. Aiman, Momi da ta fito jin fakin ɗinsa ta kira sunan shi, tsayawa ya cak sai da ya ajiyar zuciya ya waigo.
Ina kuka tsaya tuntuni kuma ina ‘yar uwar taka? Ta yi maganar tana kallon shi. Sai a lokacin ya tuna abin da ya kai shi makarantar gaba ɗaya. Subhanallah. Ya faɗa tare da ja da baya ya fitar da wani irin wuci yana kallon Momi da ke tsaye cikin dakiya. Wa sai kuma ya shiru ya juya ya nufi hanyar mota da sauri. Aiman ta kira sunan shi, tsayawa ya tare da juyowa, sai dai a lokacin da Aisha ta fito daga bayan Momi tana dariya. Wa ya ce ki fito? Momi ta tambaye ta cikin ɓacin rai tana kallon ta. Amma Momi za ta yi magana suka haɗa ido da shi ya girgiza mata kai, hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Sanin hakan na yawan faruwa in ya yi mata haka yana nufin kar ta yi magana. Please Momi, ki yi haƙuri don Allah don Annabi. Ya ƙarashe maganar yana sigar wasa, juyawa ta yi fu ta koma ciki ta bar sa tsaye. Ta ce amma ɗan uwa me isa ka haka? Ya ce I'm sorry sister, na so kiran ki wallahi kawai wani abu ya tsai da ni. Amma wa ya ɗauko ki? Ya tambaya yana kallon ta. Cuno bakinta ta yi cike da shagwaɓa take kallon shi. But bro, akwai wani abu muhimmin abu da ya wuce ni gaba ɗaya? Ta yi tambayar cike da shagwaɓa, murmushi ya mai sauti tare da kallon yanayin nata, a hankali ya tako zuwa gabanta. Ya ce babu wani abu mai mahimmanci da ya wuce ki, ki haƙuri. Yanzu ki ban minti ɗaya na lallaɓa Momi, kin san in tana fushi sai a hankali. Ya faɗa yana ɗan riƙo hannunta yana murmusawa. Cikin nasa yana magana, kin san fushin nan ina ta sakowarta sai an sha wahala sosai. Ci gaba da magana kan fushin momin nasu yana kyakkyawan murmushinsa. Sai dai Aisha mutuwar tsaye ta yi tana kallon yadda yake magana da yadda yake murmushi, komai nasa yana burge ta. Ga wani irin yanayi da take tsintar kanta tun da ya dawo kusan shekara ɗaya kenan. Amma ta rasa me yasa take jin wani abu a kan shi irin waɗannan, kuma gashi ya kasance uwarsu ɗaya. Tunanin yana matuƙar damuwa ko da yaushe, gashi duk duniya ba za ta iya sharing da wani ba. Abin kunya ta ce tana son yayanta irin wannan, duk da tana fassara shi da ko tsabar kulawa da yake yi da ita na 'yan uwantaka ne. Tuni ya shige ciki gun Momi ya bar ta a gun, bata sani ba ta yi nisa, ko da ya shiga ya tarar Momi na sallah, hakan ya sa ya fito inda ya bar ta nan ya tadda ta. Aisha, ya kira sunanta da sauri, ta waigo a ɗan zabure, ɗan buɗe hannunsa ya yi irin na mamaki. Na san me yake nufi, kar ki damu kuma za ki saba, komai zai zo miki da sauƙi, ke dai kar ki wasa da lectures ɗinki kin ji ko? Ya yi maganar yana kallon ta. Murmushi ta mashi, shi ma ya maida mata murmushi ya wuce ya nufi hanyar part ɗinsa, har ya kusa ita ma ta juya ya kira sunanta. Na manta ban gaya miki wani abu ba, ya faɗa yana kallon yanayinta. Surprise za ka ban? Ta tambaya da sauri, girgiza kansa ya ce ke dai ba za ki taɓa sauyawa ba, shi kenan komo da yaushe ke surprise kike so, gobe zan nuna miki, ya faɗa yana dariya, ya juya da sauri ya yi ɗakin su. Yana jin ta tana magiya kan ya faɗa mata yanzu amma ya ƙi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.